Ka duba wannan labari mai sosa rai, mai tada ainihin wato zuciya. Baiwa Allahn da abinda alƙaluma suke fitowa, ta yi shiga cikin mutunci, ta yi kamala, ta fito za ta je makaranta, muhadara, ɗalibar ilimi, wanda al'umma ake mararin irin waɗannan matan, waɗanda suke gwalagwalai ne cikin al'umma ake neman su. Abin da yake a zahirin da ake bayyanar da cewa ta fito ne domin zuwa muhadara, amma kawai bisa zargi, bisa jahilci na ɗaukar doka a hannu, suka yi mata irin wannan kisan gilla, kuka kashe ta a bainar jama'a, kuka kashe ta bisa zalunci, kuka kashe ta a bisa zargi, kuka kashe ta a gaban 'ya'yanta, kuka kashe ta a gaban 'ya'yanta, kuka kashe ta a gaban 'ya'yanta, suna ji suna gani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan wace irin al'umma ce? ‘Ya'yanta suna ji suna gani, uwarsu tana ci da wuta, tana kamawa da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka hakaito, kai ne uwarka aka yi maka haka, ‘ya'yanta suna ji suna gani, ga mahaifiyarsu can tana ci da wuta, ana buga mata ababen bugawa, tana kuka, tana ainihin wato mutuwa a cikin irin wannan yanayi. Wai me yasa? Zargi, ana zarginta cewa ta yi kaza, ta yi kaza. Zargi fa aka ce. Kai ne alkali, kai ne hukuma, ko da abu ne aka gani red handed, waya baka damar ɗaukar doka a hannu? Baka da wannan damar. Dan menene baka jinkirta an tabbatar da wannan al'amarin haka bane ko ba haka bane? Baiwar Allah bisa zargi, kaddara hakan take, abinda ake zargi haka ne, waya baka dama ka je kai mata irin wannan mafi munin kisa, ku doke ta, ku mangare ta, ku wurgar da ita, ku cinna mata wuta, tana ci a gaban 'ya'yanta suna gani, ana a'a kada ku kuna sai kun yi. Wallahi Allah ba zai bar wannan al'amari ba. Allah baya zalunci, Ubangiji baya son kuma zalunci. Don haka ku jira ku ga menene.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala abdihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
A ‘yan uwa, wannan takaitaccen bidiyo ne wanda yake ɗauke da takaici, yake ɗauke da damuwa, yake ɗauke da kaico da ni yasu da halin da muka tsinci kanmu a wannan safiya, musamman ma ni yadda na tsinci wani faifan bidiyo ana yaɗa shi mai tada hankali ƙwarai da gaske. Babu abin da za mu ce a fari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace irin al'umma ce wannan? Al'ummar da bata ɗauki rai a bakin komai ba, al'ummar da bata mayar da rai a bakin komai ba. A daji a kashe, a cinikin mutane, a gididdiba su, ana mayar da rai kai ka ce wani abun banza. Al'umma su yi dafifi su kashe baiwar Allah da abin da ke nuni a zahiri bata ji ba bata gani ba, ɗaliba ilimi a cikin shiga ta mutunci, a cikin kamala, bisa zargi ku yi wannan aika-aika. Lalle wannan ba ƙaramar ta'addanci ba ne, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Rai da kuke gani yana da ƙima, rai na mumini a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan wace irin al'umma ce? Al'ummar da bata san ƙimar rai ba, bata san ƙimar jini ba, bata san ƙimar masu mutunci ba. A haka kuke tunanin za a biye muku a jagorantar da ku a je a yi zanga-zanga ana ta fashe-fashen kantinan mutane, wani yana nema ya ga ya farwa ɗan uwansa? Al'ummar da bata san ciwon kanta ba, al'ummar bata san wace ce ita ba. Wai me yasa muka zamo haka? Komai dai a gindin yake karewa, komai mu, komai mu, komai mu. Ka duba wannan labari mai sosa rai, mai tada ainihin wato zuciya. Baiwa Allahn da abinda alƙaluma suke fitowa, ta yi shiga cikin mutunci, ta yi kamala, ta fito za ta je makaranta, muhadara, ɗalibar ilimi, wanda al'umma ake mararin irin waɗannan matan, waɗanda suke gwalagwalai ne cikin al'umma ake neman su. Abin da yake a zahirin da ake bayyanar da cewa ta fito ne domin zuwa muhadara, amma kawai bisa zargi, bisa jahilci na ɗaukar doka a hannu, suka yi mata irin wannan kisan gilla, kuka kashe ta a bainar jama'a, kuka kashe ta bisa zalunci, kuka kashe ta A bisa zargi kuka kashe ta a gaban ‘'ya'yanta, kuka kashe ta a gaban ‘'ya'yanta, kuka kashe ta a gaban ‘'ya'yanta, suna ji suna gani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan wace irin al'umma ce? ‘'Ya'yanta suna ji suna gani, uwarsu tana ci da wuta, tana kamawa da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka hakaito, kai ne uwarka aka yi maka haka, ‘'ya'yanta suna ji suna gani, ga mahaifiyarsu can tana ci da wuta, ana buga mata ababen bugawa, tana kuka, tana ainihin wato mutuwa a cikin irin wannan yanayi. Wai me yasa zargi? Ana zarginta cewa ta yi kaza, ta yi kaza. Zargi fa aka ce. Kai ne alkali, kai ne hukuma, ko da abu ne aka gani red handed, waya baka damar ɗaukar doka a hannu? Baka da wannan damar. Dan menene baka jinkirta an tabbatar da wannan al'amarin haka ba ne ko ba haka ba ne? A tsarin musulunci, in dai har aka je magana ta shafi kisa ko wani abu da ya shafi jini, to lalle sai an kau da dukkanin wata shubuhar da ake tabbatar da cewa e ko a'a, sannan za a zartar da hukunci. Dan me kuka yi wannan garaje, kuka je kuka kashe ta, kuka salwantar da rayuwarta? Wallahi azim, ire-iren waɗannan ta'addancin da ake yi ana zuba ido ana gari, Allah ba zai bari ba. Kuma lalle musibun da muke ciki, ire-iren waɗannan ababai suna faruwa, Allah ba zai ba mu haka ba. Ta ya muna son canji, amma mu abin da muke aikatawa ya fi wani lokacin abin da wasu ke aikatawa a gefe. Me ta muku? Baiwar Allah ana faɗin ta fito za ta je makaranta, za ta je muhadara, ta saurari ilimi, ta saurari karatu. ‘Ya'yanta suna ji suna gani, ga shaidu suna nuna ba haka ba ne abin da kuke zargi, amma kuka je kuka yi gaban kanku, kuka kashe ta, kuka zalunce ta. Ku jira abin da Allah zai muku tun a nan gidan duniya. Don haka muna kira da babban murya gwamnati, mun sha bayani, dukkanin waɗanda aka kama su da laifi na abin da ya shafi ta'addanci da kisa, a fito a yi musu kisa a bainar jama'a. Alqatlu anfalil qatli, kisa shi ke maganin kisa. In kana so kada a yi kisa, ka kashe wanda ya kisa. Amma dan me za a zuba idanu ana ganin 'yan ta'adda a daji da 'yan ta'adda a cikin gari? To waye kuma saura? A ɗauke jami'an tsaro waɗanda suke ɗaliban ilimin ma, a bi su, a dinga ɗauke su, sannan ana musu irin wannan ta'addancin, wannan kisa. Na kasa samun natsuwa tun da na kalli wannan bidiyo ɗin. Yaranta ƙananu suna gani, har abada ba za su taɓa mantawa da irin wannan al'amari da aka yi wannan mahaifiya tasu ba. Kun bar waɗanda suke kashe mutane ba dama ku ɗauki hukunci a kansu. A nan Kano ga baiwar Allah da aka kashe ta da 'ya'yanta, mummunan ta'addanci. Me ke faruwa har yanzu? Da sunan shari'a ake. Kuma kuma mahukunta da hannunku ƙwarai a cikin ire-iren waɗannan al'amura. Idan ba ku so a dinga ɗaukar doka irin wannan, ku dinga kamanta abin da yake na adalci. Wanda aka same su da red handed a wasu hukunce-hukuncen, dan me ba za a zartar musu da hukunci ba? Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Mu'minai su ga irin wannan shahada, su shaida irin wannan hukunci da ake musu. Amma sai a yi ta ɗaukar dogon zango ba kwa zartar da abin da yake na daidai. Dan me mutane ba za su fusata su je su yi wannan aiki na dabbanci da jahilci da abin da suka yi ba? Don haka dukkanin wanda ya yi wannan zalunci da ta'addancin, wallahi azim, ka shedinsa ya kuka da kansa, ya haɗu ya kuka da kan yadda zai haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma lalle muna kira da babban murya hukuma ta bincike na gaggawa, dukkanin waɗanda aka samu da hannu a cikin wannan lamarin, lalle a gurfanar da su gaban shari'a domin su girbi abin da suka aikata. Rai ba ƙaramin al'amari ba ne. Ubangiji Allah ya ce, min ajli dhalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Dukkanin wanda ya kashe rai guda ɗaya na mumini, kamar ya kashe dukkanin ran duniya ne. Haka wanda ya rayar da shi bai kashe ba, kamar ya rayar da na duniya ne gabaki ɗaya. Me za ka samu a gidan duniya? Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanin wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Ya zaka da irin waɗannan rugugin narko da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadarwa dukkanin waɗanda suke irin wannan al'amari?
Waɗanda suka je suka yi wannan al'amari, albishirinku da azaba mai raɗaɗi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, albishirinku da masifu da bala'i na duniya da za ku tarar. Baiwar Allah bisa zargi, ƙaddara hakan take, abin da ake zargi haka ne, waya baka dama ka je kai mata irin wannan mafi munin kisa, ku doke ta, ku mangare ta, ku wurgar da ita, ku cinna mata wuta, tana ci a gaban 'ya'yanta suna gani, ana a'a kada ku kuna sai kun yi. Wallahi Allah ba zai bar wannan al'amari ba. Allah baya zalunci, Ubangiji baya son kuma zalunci. Don haka ku jira ku ga menene abin da zai faru. Jami'an tsaro, abin da muke ta kira kenan, mun sha bayani da kira a koda yaushe, lalle ku yi abin da ya dace gabanin al'ummar nan ta ɓangare ta fusace ta fito. Ba za su saurari dukkanin mai musu bayani ba, ba za su san cewa suna da manya ba, ba za su san wane ne wani babba a cikinsu ba. Irin wannan lokaci muke guduwa, muke gudu. Irin wannan lokaci shine ba masu a ce jami'an tsaro kun kasa killace rai wanda ya je gurinku a matsayin mafaka wajen tsira da zilma cewa za a cinna wuta ko makamancin haka. To maganin barka da asoma, in ba ku so a kawo irin wannan jallin, lalle dukkan wanda kuka kama da hannu ruwa a jallo, lalle a ainihin wato zartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Amma ya za ku bar maɓarnata ga sunan jingim, kun killace su, suna cin shinkafar gwamnati, ruwan gwamnati, ana jiyar da su daɗi, ran wani fuska kashe, ya mutane ba za su dinga fusata ba? In ba ku so a dinga tunanin aje a ƙona muku police station ko makamancin haka, ku dinga zartar da hukunci, dukkanin wanda ya laifi a yi masa. Daga waɗannan waɗanda suka je suka kashe wannan baiwa Allah, lalle mu ga an ɗauki wani mummuna matakin da ya dace da su. Lalle kada a bar wannan al'amari ya tafi. Baiwar Allah nan, abin da muke samu a fili da abin da ya bayyana, baiwar Allah ce mai zuwa ƙoƙarin neman ilimi, neman ilimi wanda ta taka tana kan fiffike na mala'iku, hatta kifaye na ruwa suna roƙa mata Allah Maɗaukakin Sarki, tana tafiya akan fuka-fukai na mala'iku. Amma ku je ku yi mata wannan aika-aika da wannan ta'addanci. Madalla da irin wannan mutuwa da kika yi, baiwar Allah, hani allaki da irin wannan abin da kika samu, madalla da irin wannan kisan gilla da aka yi miki. Ke gare ki da izinin Allah taki ta yi kyau, kuma da izinin Allah, Allah sai ya bi miki kadunki. Dukkanin waɗanda suka yi miki wannan aika-aika sai sun tozarta da izinin Allah. Dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan da kuma waɗanda suke mana wani ɗauke-ɗauke ba zai ga da kyau ba da izinin Allah. Lalle wannan al'umma tana buƙatar dawowa cikin hayyacinta. Da irin waɗannan mutane kuke tunanin wani zai fito a ce a ja gaba a yi zanga-zanga, a yi zanga-zanga a me? Su fara ta kansa. Al'ummar da bata san me ilimi mi ba, bata san menene karatu ba, bata san me wace ce ita ba, daba da jahilci da dabbanci shine mana yawa. Me muke so kuma mu gani? Lalle akwai sauran gyaran mu, lalle muna da aiki ja, lalle akwai aiki ja ƙwarai da gaske. Allah ya shige mana gaba. Allah mun tuba, Allah ka gafarce mu. La ilaha illallah.